Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yawwa. Zan wajahar da wannan jawabi ɗin kamar godiya da kuma jinjina ga Sayyidi Abul Fathi Thani Attijani saboda wani bidiyo da ya gifta a gaban ido ya ɗazu a social media, wanda ya ɗago magana ɗaya daga cikin tarin maganganun Jafar Mahmud Adam da suke buƙatan dukkanin masu ƙoƙarin yin da'awa da raddi a wannan zamanin ya kamata su ɗauko su, su yi ilaji nasu yadda ya kamata. Ya ɗago ta, ita ce magana da mashhuriya ce a wurin duk masu sauraron Jafar Mahmud Adam. Ya wadata da jika, ya wadata da kaka akan jika, ma'ana ya wadata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wanda wannan magana kuma shubuha ce da shi Jafar Mahmud Adam ya kirkiro ta domin ya wawaitar da masu sauraron sa. To ya ɗau wannan maganar ya kuma yi ilaji nata yadda ya kamata. So gaskiya na ji daɗin haka sosai, kuma ra'ayina ne kuma da nake fatan wannan tsarin Allah ya sa ya ɗaure, Allah ya sa ya ɗaure, kuma ba shi Shawal Fatai kaɗai ba, da dama daga malaman da suke ta hidimar raddi da sauransu. To cutin na irin waɗannan jawaban suna gyara su, suna musu raddi, suna wannan inganta su, shi ya fi alkhairi, shi ya fi alkhairi da cewa za ka kamo misali Ibn Taymiyyah da aka yi shi a ƙarni na 7, kuma a gurbin da kake yi a kashi 100 na waɗanda za su ji wannan jawabin da kai, raddin da kai wa Ibn Taymiyyah, ba muna magana ne akan yayi daidai ko ya kuskure ba, a shi normally kana magana akan mutum ne gwargwadon me amfanin maganarsa. Yawwa, idan Ibn Taymiyyah kai mai raddin nan, kai masa wannan raddin, kai raddin ka ɗago maganarsa da kake ganin ta kuskure ne ko ta saba da sauransu, to a kashi 100 na masu jin sauraron wannan magana ba lallai ne kashi 2 ko kashi 3 sun san shi sai farin sani ba, ba lallai ba ne, ba lallai ne in sun mai farin sani ba. To ku kaga kenan za a ci gaba da tarwatsa mutane ne, wanda kuma daga cikin manya-manyan motion, manya-manyan manufar wahabiyanci akwai sassaƙe kima da daraja da martaban magabata, sai wanda suka zaɓa sai su gina, wanda kuma sun tabbatar in sun yi ginin, ginin ba zai taɓa ginuwa ba, ko sun gina wani zai zo ya rusa, saboda gini ne za a yi shi zoran wa buhutanan. Masalan yanzu misali Ibn Taymiyyah, sun sani sarai kaddasa shi da suke yi abu ne wanda ba zai taɓa karɓuwa wajen ma'abota ilimi ba, amma saboda su ɓata lokacin malamai sai suka rusa malamai masu daraja tarin yawa, kuma suka ɗauko Ibn Taymiyyah gefe suke ƙoƙarin gina shi, bayan sun tabbatar tarihi da ilimi ba za su karɓi haka ba. Ina tunanin an fahimta ko. So mu in akwai wanda suka cutar da mu, suka cutar da addinin mu, suka cutar da aqidar mu, suka cutar da mutanen mu, ba su wuce waɗannan malaman salafawan na Najeriya wanda suke magana da yaran mu ba. Idan kai nasarar rusa su, baka buƙatar sai ka je ka rusa Ibn Taymiyyah. In kai nasarar rusa su, baka da buƙatar sai ka je ka rusa Albani. In kai nasarar rusa su, baka da buƙatar sai ka je ka rusa Ibn Abdul Wahhab da sauransu. Domin su ne suka zo suka yaɗa sunayen waɗannan mutanen a ƙasar nan, su suka cusa ra'ayin wannan mutanen a ƙasar nan. Don haka daga lokacin da ka sartar da mutane kuskurensu da ɓarnarsu, shikenan ka rusa hatta abin da suka gina. Ina tunanin za a fahimci me nake nufi. Izan waɗannan irin su Albani Zaria, Jafar Mahmud Adam da sauransu ba sun kai ba ne, yani ba su ba wai sun kai ba ne. Duk wanda ya san ilimi, ya san abubuwa, yake da hankali, ba wai sun kai ai hakan ba ne. Amma su ya kamata wanda suke jin su. Akwai wanda suke kallon yanzu masalan da aka ce mar Jafar Mahmud Adam, yana ganin kana faɗa mar mafi ilimin halittun Allah gabaki ɗaya ne, yana ganin kana faɗan wani mutum ya fi kowa yawan ilimi ne. A gane me nake nufi? Akwai tarin jahilan da a Najeriya suna kallon wannan Jafar Mahmud ɗin wani kayan gabar ne, suna ganin irin su Albani kayan gabar ne, suna ganin irin su Isa Alfantamos kayan gabas ne da sauransu, wanda suna tunanin wannan mutanen da za a ce Jafar ya faɗa abu kaza, ka zo ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu kaza, to zai ɗau magana Jafar ne ya ƙyale mata annabi, ƙarshe mata annabi ya bita. In ka ce mar hadisi ne, ce a wannan hadisin da'ifi ne. Wannan su ne al'ummar da ake ciki. Allah madaukakin sarki ya riskar da mu. Lalle Shawal Fatai ya yi ƙoƙari Na ji daɗin abin da aka yi, sannan kuma wannan wani tsari da nake fatan Allah madaukakin sarki ya bunƙasa shi, ya buɗa shi, kuma ya bada kabuli, kuma abin da ake so a yi dan shi ɗin Allah ya sa ta faru. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Alqur'ani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu alaihi wasallam.